Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajar El Sadiq. Najmat tana ga shigowar shi falo ta ce, "Ummi, wai dan Allah yaushe mutumin nan zai bar gidan nan? Wallahi ni na kagara ya tafi, mugu ne." Ta ida faɗa tana jefa mishi harara. Murmushi Ummi ta ce, "Ke Najmat, ban san rashin kunya fa. Baki ganin ya girme ku, kuma babu inda za shi, shi ma yayan ku ne. Yana nan tare da mu." Najib ko bai ko ɗaga kai ya kalle su ba, bare har su yi tunanin zai tanka, sai ma danne dannen wayar shi da ya fara. Ƙarshe ma ficewa yi daga falon. Cikin 4 days Najmat ta ji sauƙi sosai, ba abin da ke damunta kamar kullum. Tana tashi bayan ta yi wanka, ta yi brush, ta wanke kanta gaban mirror, ta zauna tare da kunna hand dryer, ta busar da lausassan bakin gashin ta mai matuƙar baki da sulɓi ga tsawo. Parting ɗin shi ta yi a ƙasa tare da shafe shi da mayukan gyaran gashi masu daɗin ƙamshi. Lotion ta shafa, sannan ta ɗan yi simple makeup ba mai wata hayaniya ba. Haɗaɗɗiyar doguwar rigar abaya brown ta ɗauko ta sanya, sannan ta yafa ƙaramin blanket ɗin rigar. Turarurrukanta masu mugun ƙamshi ta feffesa, in banda sirtaccen ƙamshi ba abin da ke tashi daga wajenta. Ko ban faɗa ba, mai karatu kun san irin haɗuwar da ta yi ma ɓata baki ne. Wayar ta ƙirar iPhone 12 Pro Max ta ɗauka, sannan ta fice don sauri take kar ta yi latti, saboda Amira yau tana gida ba ta da lectures. Abba da Ummi ta tarar a falo. Hugging ɗinsu ɗaya bayan ɗaya ta yi tare da gaishe su ta yi, suka amsa mata cike da kulawa. Kai tsaye dining area ta nufa tare da jan ɗaya daga cikin chairs ɗin kujerar ta zauna. Ɗago idonta ta yi ta kalle shi. Sanye yake cikin baƙar suit sai wando white, sumar nan tashi luf luf gwanin sha'awa. Waya maƙale a kunnen shi, duk kusancinta da shi ba ta jin abin da yake cewa sosai, sai murmushi yake da alamar yana jin daɗin hirar da suke. Tsaki ta ja ƙasa ƙasa ta ce, "Mutum ya yi ta wani maƙale murya kamar wata mace," tare da fara breakfast ɗin. Najib ko yana jin ta, don koya ta yi magana sai ya ji ka. Shi yanzu shirmen yarinyar nan ya rage bashi haushi, dariya ma yake bashi. Anti Amarya ce suka waya tana ce mai ta yi missing nashi, shi ma ya ce, "Na yi missing naki over my mom." Daga ɓangaren ta ta ce, "Son, ya fa kamata a ce ka zo ka kawo mana ziyara, kar ka ga babu kai gidan nan babu daɗi." Shagwaɓe fuska ya ce, "Kar ki damu mom, ai shekara 2 kamar sati 2 ne, kamar wasa zaki ji an ce na gama. Son kenan, wayo zaka min kenan." Ta ce, "Fatan dai kana yawaita karatun Alkur'ani, sannan zoben nan da na baka fatan tana hannunka, ka san ba a wasa da kyautar iyaye." Murmushi mai tsada ya saki, sannan ya murza zoben hannun shi ya ce, "Mom, kin ganta nan ma hannuna, ko da yaushe ita nake kallo sai na ji kamar ke ce a gabana. Ai ba zan yi wasa da special abu daga wajen ki mama na ba." Murmushi ɗaya ɓangaren ta ce, "Allah ya albarka son, ya baka mata ta gari." Murmushi kawai ya ce, "Sai an jima mun," sannan suka yi ban kwana. Najma tana jin su duk abin da suke cewa. Daga ƙarshe kasancewar sun kusa yawa lura ta yi da mahaifiyar shi ce ya ce waya, duk tana sauraron hirar su gwanin sha'awa. Abin sai ya burge ta, ta yi imanin a ce ita ce ke haka da mahaifiyarta ko a waya ne. Hakan ya sa zuciyarta saurin karaya. Bata san lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo mata ba. Jin an ambaci zobe ya sanya ta ɗago idonta ne ya sauka a haɗaɗɗiyar zoben zinarin da ke hannun shi, sai walƙiya take ji ta yi a duniya babu abin da take so sama da zoben da ke hannun shi. Kafe zoben ta yi da kallo ba ko kiftawa, gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Bata san lokacin da hawaye ke zuba daga idanunta ba, kuma ta ƙi kauda idonta daga kan zoben saboda ba ta jin za ta iya gajiya da kallonta. Najib duk yana lura da sauyawar yanayin nata da kuma hawayen nata lokaci guda. Shi abin ma mamaki ya bashi ganin lokaci guda mood ɗinta ya canza, ta zama wata kalar tausayi. Gashi ya lura da yadda ta kafe zoben hannun shi da kallo ba ko kiftawa. Lokaci guda kallon zoben yayi, sannan ya kalle ta. Ɗauke hannun shi yayi daga kan tebur ɗin dining ya maida shi gefen shi, amma ga mamakin shi sai ya ga ta koma kallon ta saitin inda hannun nashi yake. Gyaran murya yayi wanda shi ya maido da Najma daga duniyar tunanin da ta lula. Sai yanzu ta tuna zoben a hannun wanda take ba tare da ta gama breakfast ɗin ba, dan gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Ta tashi tare da ficewa da niyyar ko ta halin ƙaƙa zoben nan sai ta zo hannunta. Hakan nan kawai ta ji tana ƙaunar zoben, duk da zobenyan gold ɗin da ke hannayenta wanda ɗayar ma Abi ne ya sanya masa, amma ba ta jin tana son su rabin yadda take son ta hannun marar tarbiyya ɗin Najeriya. Kicin ɗin kamar yadda ta sa mishi suna. A haka har ta shiga mota da su da tunanin yadda za ta yi zoben nan ya zo hannunta. Najib ko ɗage kafaɗa ya tare da tashi ya tafi school, dan yanzu da kanshi yake zuwa, ya gane hanyoyin. Suna gama lectures kai tsaye inda take parking ta nufa, ta ja motar ta ta tafi. Ta zo daidai wata unguwa a hanyar ta ta Zuwa gida kawai ta ji motar ta ta tsaya, ta yi ta ta tada ita amma ta ki tashi. Gashi ta kasa gane inda matsalan take. Fitowa ta daga motar, gashi ta lura unguwar tsitse, baka jin ƙaran komai sai tsuntsaye, ko wucewar mutane ko motoci ba ta gani saboda ba a fiye bin hanyar ba. Ita ma tana bi ne saboda ta fi mata sauƙin zuwa gida, sabida kwata-kwata unguwar kamar ma a daji ne take, dan gidajen ma ba su fi 10 ba, shi ma a tattare can gida sai ka yi nisa ka hango wani gidan, sai ka yi nesa za ka hango wani gidan. Waige-waige kawai take ko za ta samu wanda zai taimaka mata, amma bata samu ba. Gashi har yamma ta yi, tsoro ne da fargaba suka ziyarce ta, don ita kanta ta fara tsorata da wajen. Addu'a kawai take ta neman ɗauki, gashi wayarta ta mutu babu caji, bare ta kira gida a zo a tafi da ita. Ga magriba na gabatowa, har ƙwalla ta fara tana haka ta hango wasu maza su biyu na fitowa daga wani gidajen da ke cikin unguwar. Alhamdulillah ta faɗa suna hango ta kai tsaye wajen ta suka nufo. Ɗaya yayi dariyar mugunta cikin harshen su na Hindi ya ce ma ɗan uwan shi, "Rohan, see this beautiful babe, gaskiya yau mun yi babban kamu." Ɗaya ne yayi dariya shi ma ya ce, "Ai sai na riga ka ɗana ta waccan daga ji za ta yi siga." Har suka isa wajen da take suna firar su ta iskanci. Suna isa gab da ita, ɗaya ya ce, "Hi baby, barka da hutawa." Kallon su Najima ta yi lokaci guda tsoro ya tsargu a cikin zuciyarta ganin irin kallon da suke mata tare da nufota ta fara ja baya. Dariya suka kece da ita tare da nuna ta suka ce, "Ke har kina da hanyar tserewa a wajen nan? Ai babu mai iya ceton ki, yar budurwa, gwara ma ki ba mu haɗin kai, ba wani abu za mu yi miki ba, muna gamawa za mu bar ki ki tafi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta faɗa tana rintse idanunta ta ce, "A'udhu billahi." Za ta iya cewa a iya rayuwarta bata taɓa shiga tashin hankali da ta tsinci kanshi ba. Buɗe idonta ta yi da suka ciko da ƙwalla ta ce, "Don't touch me please, kar ku min komai, ni ba 'yar iska bace, dan Allah." Dare suka ƙara kecewa da ita. Ɗaya ne ya damƙi hannunta ya ce, "Haba 'yan mata, ina ganin ki wayayya, ya zaki na mana maganar gidadawa?" Iya ƙarfinta ta fizge hannunta tare da cewa, "Tunda na bi ku da laluma kun ƙiya, to bari ku ji, wallahi wani ya gigin taɓa ni sai na kashe shi, banzaye 'yan iskan banza." Ta da faɗa ranta a matuƙar ɓaci. Maimakon su ji haushi, dariya suka ƙara kecewa. Ya damƙe ta zai ɗauke ta, aiko iya ƙarfinta ta fizge tare da rugawa a guje. Binta suka yi suma a guje, gudu kawai take ba tare da ta san inda ta nufa ba. Su ma binta suke, kasancewar gudun mace da namiji ba ɗaya ba. Aiko bata yi nisa ba suka cafko ta. Ihu Najima ta sa, aiko nan suka rirriƙe ta, ɗaya sungume ta, wutsul wutsul take tana ihu tana neman ɗauki. Su ko dariya suke suna cewa, "Ke da kike da ƙarfin guduwa, yanzu sai ƙarfin naki ya ƙwace ki." Sai wajen 6 ya fito daga Lexus, yana shiga mota zai tada motar shi ya ji wayar shi na ringing. Ɗagawa ya ga Murza ne ke kiran shi. Bayan sun gaisa nan Murza ke faɗa mai Allah ya yi wa mahaifin shi rasuwa kwana 2 da suka wuce. Subhanallahi Najib ya faɗa tare da cewa, "Shine baka sanar da ni ba da wuri? Sannu brother, Allah Ubangiji ya ji kanshi ya sa ya huta. Gani nan zuwa yanzu nan na yi muku ta'aziyya." Daga nan kai tsaye ma unguwar su Murza ya nufa, dan ya riƙe unguwar su tun zuwan shi na farko, kasancewar hanyar shi ce ta komawa. Yana zuwa ya yi musu ta'aziyya, bai jima bai fito. A lokacin ana kiran magariba. Murza ya buƙaci da ya yi sallah sai ya wuce. Hakan aka yi, sai da ya yi sallah tukunna suka yi bankwana. Tafiya yake cikin mota baka jin komai sai ƙaran AC. Tuƙi yake cikin nutsuwa. Yayi nisa nan ya fara jiyo kukan mace da ihunta kamar tana neman ɗauki. Nan ya fara waige-waige, can ya hango wasu maza biyu, ɗaya sungume da wata budurwa da ke wutsul-wutsul da neman ɗauki da ihu, har zai wuce saboda yana tsoron taimako a zamanin nan, amma ya ji zuciyar shi ta kasa, ko ba komai saboda Allah zai yi, kuma ya lura yarinyar na buƙatar taimakon shi. Fakin yayi tare da nufar wajen su cike da ɓacin rai. Sun zo daidai za su shiga wani gida da ita, ga alamu gidansu da yayi saurin shan gaban su tare da wanki ɗaya da mari. Ɗagowa yayi tare da shaƙar shi, ganin hakan ya sa ɗayan sakinta tsabar ruɗi nan ta faɗi wajen sumammiya, don ta riga ta sadaƙas da rayuwa. Najib bai ma bi ta kan yarinyar ba da su ya fara, aiko nan ya hau naushin su ba ƙaƙƙautawa dai ya galabaitar da su. Ganin dai mutumin nan ya ƙarfin su ya sa su rugawa gidansu tare da sakaki. Najib ko Allah wadare yayi da halin su tare da mai da kallon shi ga yarinyar da ke kwance a some, gashi kanta ya rufe mata fuska, rasa yanda zai yi da ita yi, gashi babu halin ya bar ta a wajen. Hakan ya sa shi kawai ɗaukar ta tare da nufar da ita mota. Prince ya ajiye ta tare da ɗauko ruwa ya yayyafa mata. Firgita ta tashi tare da sakin kuka ta ce, "Don Allah kar ku mun komai, wallahi ni ba 'yar iska ba ce, kar ku illata ni." Idanunta a rufe take magana nan don ba ta son ta ɗaga su ma. Mamaki ya kama Najib Dan ba zan taɓa manta muryar marar kunyar yarinyar nan ba, kamar yadda shi ma ya sa mata suna. Mamaki ya kama shi, me ya kawo ta nan wajen a wannan lokacin? Yana haka ya ji ta buɗe idonta tare da sauke su akan shi, da shi ma ita yake kallo. Da mamakin ta tace, "Najib." Karo na farko da ta taɓa kiran sunan shi kenan. Shi ma kallon ta yi ya ce, "Where are you here?" Goge hawayenta ta yi ta ce, "Mota ta ce ta lalace a hanya, shine wasu suka biyo ni." Ta ida faɗa tana hawaye. "Allah ya kiyaye gaba," ya faɗa tare da cewa, "Ina motar ta?" Kasancewar a tsorace take sosai ya sa ta cewa, "Ga ta can, dan Allah mu bar ta, ka maida ni gida, dan girman Allah kada ka bar ni a wajen nan. Na san idan ka tuno da abin da na yi maka a baya zai sa ka bar ni su ɓata min rayuwa, dan Allah ka taimaka." Ta ida faɗa tana sakin kuka. Girgiza kai kawai Najib yayi, dan ya lura sha'anin yarinyar akwai tsantsar yarinta da son kwantar mata da hankali ya sa shi cewa, "Kin ga, ki yi shiru, ba zan bar ki a nan wajen ba, ko da a ce ban san ki ba zan taimake ki. Allah ya kiyaye gaba dai, ki dinga kiyayewa," ya faɗa yana ƙoƙarin tada motar shi. Mamaki ya cika Najimat jin kalaman shi, dan a zatanta irin cin fuskar da ta yi a baya ba zai bari ya taimake ta ba, sai yanzu take nadamar irin abin da ta yi mai. Ashe mutum amfanin shi yawa gare shi. Ban taɓa tunanin mutumin nan zai taimake ni da komai ba, ashe ba haka ba ne. Mutum babbar daraja ce da shi, dan ba a wulaƙanta shi. Ita duk kunya ma ta cika ta. A sanye ta ce, "Na gode, ban san da wasu kalamai zan yi amfani wajen gode maka ba. Ka taimake ni a daidai lokacin da na fi buƙatar taimako, ka tsiratar da mutunci na. Don Allah ka yi haƙuri, duk irin abin da na yi maka a baya ka yafe min, sharrin sheɗan ne." Karo na farko kenan da mace ta yi abu ya burge shi. Yana son mutum mai saurin ba da haƙuri a kan laifin da ya yi ba tare da girman kai ba. Burgewa na biyu kuma da yanda ta yi ƙoƙarin kare mutuncinta, kenan akwai sauran kamilallun mata a zamanin nan, dan shi duk kuɗin goro yake musu. Ya lura yarinyar rashin kunya ce kawai da ita, amma tana da tsananin kamun kai da tarbiyya, dan ya lura da mu'amalarta da mutane ko a makaranta da yanda mutane ke respect ɗinta, sai ya ji ɗabi'unta sun burge shi. Ba tare da ya ɗago ido ya kalle ta ba ya ce, "Ki daina yi min godiya, Allah zaki wa godiya, dan shi ya kawo ni har na taimake ki. Maganar abin da ya faru a baya kuma ya wuce." Har suka isa gida ba mai magana, kowa da tunanin da yake. Suna isa Najib ya fara fita, sannan Najima ta fita. Har yayi gaba ta ruga da gudu tare da shan gaban shi, ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Dan Allah kar ka faɗa wa abina abin da ya faru." "Saboda me ba kya son abin naki ya sani?" Cike da muryar ta da ta saba ta shagwaɓa ta ce, "Hankalin shi zai tashi, ni kuma bana son abin da zai tada mai hankali, kuma zai iya cewa ya sauya min school ko da ya haɗa ni da bodyguard, ni kuma bana so." Dan ware idanu Najib yayi ya ce, "Saboda wannan abin zai sa yayi haka?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "I, na san Abi zai iya ma fin haka." Gyaɗa kai kawai yayi ya ce, "Ba mai ji." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode," sannan ta wuce gida. Shi ma Najib ya shiga room ɗin shi ta ƙofar baya. Ko da suka tambaye ta me ya tsaida ta, ta faɗa musu ne kawai motar ta ce ta samu matsala a hanya, sai ta baro ta ta hawo Napep. Da misalin ƙarfe 9 na dare kwance ta idanunta lumshe kamar mai bacci, alhalin ba bacci take ba, tunanin irin abubuwan da ta yi wa Najib ta yi ta yi. Daɗin ta ɗaya da Allah ya sa lokacin da ta dinga ci mai fuska ba ta yi da yaren da zai gane ba, hakan ya sa ta ji sanyi a ranta. Amira ce ta shigo ta ce, "Dusty, wai yau me ke damun ki? Tunda kika dawo daga school na ga yanayin ki ya canza, ko magana ba kya son mu." Ba tare da ta buɗe idon ta ba ta ce, "Nothing, Dusty, I just don't want to talk ne kawai." Yau kuma ke ce ba ki son magana, ko dai wani abu ya faru ne kike ɓoye mun?" Gajiya da maganganun Amira ya sanya ta juyawa tare da cewa, "Good night." Washe gari Najima bayan ta gama shirin ta na school da misalin ƙarfe 9 na safe, ita da Amira a falo suka tare da Najib na gaisawa da su Abba. Ga alamun shi ma makaranta zai wuce. "Good morning, yaya," Najima ta faɗa tana kallon shi. Amira mamaki duk ya gama cika ta. Najima ce yau ke gaishe da Najib? Shi kanshi yayi mamaki. Cike da nuna kulawa ya ce, "Morning, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau," ta faɗa. Ganin zai fita, gashi ta tsorata dan ba za ta ƙara bin hanyar ita kaɗai ba, yasa ta cewa, "Dan Allah ko za ka sauke mu?" Murmushi jin daɗi Ummi ta yi ganin yadda Najima yau ke respect ɗin Najib. "Okay, follow me," Najib ya faɗa tare da ficewa parking space. Su ma bin shi suka yi. Amira dai ta zama kamar gunki, kallon Najima kawai take, nan ta gani ta mugun sauyawa, hakan yasa ta cewa, "Dusty, wai ko kin shirya da yaya Najib ne?" Hararta Najima ta yi ta ce, "Ke dai kin shiga uku da gulma." Dariya Amira ta yi ta ce, "Ina ji, ni dai faɗa min, ba dai zaki ji ba," Najima ta faɗa tana shiga back seat, sannan Amira ta shiga suka tafi. Wajen dawowa ma suna gama lectures suka nufi inda Ya yi fakin, basu jima ba suka tahowar shi tare da wani classmate ɗin shi, suna hira har suka iso inda suke, suna magana da yaren Hindi. Tsayawa Najma da Amira suka yi kallon Najib da ke ta magana da harshen Hindi. Sai ka rantse daman yaren shi ne. Kallo Najma da Amira suka shiga yi ƙasa. Daurewa Najma ta kenan daman yana jin duk abin da nake ce mai. Ganin wancan ya tafi ya sa ta kallon shi ta ce, "Daman kana jin harshen Hindi ne?" Murmushi mai tsada ya saki tare da ɗage mata gira ya ce, "Ai shari ho, kina mamaki ne?" Ware idanunta ta yi ta ce, "Men ekfenti men tin ho adjective jebden. Na shiga uku kenan, duk maganar da na faɗa maka kwanaki kana ji na kai shiru." Dai shafa sajen shi yayi tare da sakin wani rikitaccen murmushi, ya ɗan ɗage gira ya ce, "Egar abihe nahi to him bakshe bultan ha. Idan ban ji ki ba a lokacin, yanzu har zan ji abin da kika ci." Na mai da kunya ta gama rufe ta kenan, duk ya ji irin tijarar da ta yi mai kenan. Sadda kanta ta yi ta ce dan katse ta yi da cewa, "Ba na son wata doguwar magana, ku shiga mu wuce." Dagowa ta yi tana ɗan maraice fuska ta ce, "Amma ya kamata na baka haƙuri." Ƙara katse ta yi ta hanyar cewa, "Kin manta na ce komai ya wuce?" Ba tare da ta bari sun sake haɗa ido ba ta yi sauri za ta shiga backseat. Amira ta riga ta tana mata dariya. Hararta ta yi tare da karkaɗa mata yatsa, sannan ta shiga front seat. Shi ma ya zagaya ya shiga ya ja su suka tafi. Tunda suka ɗau hanya ba mai magana. Ganin yadda Najima ta takura ta yi sanyi ya sanya shi janta da hira ya ce, "Ya school ɗin? Fatan kun mai da hankali?" Murmushi ta yi tare da sadda kai tana wasa da zoben yatsar ta. Cikin zazzakar muryar ta mai rikita mai sauraro ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah," kawai ya ce. Sannan ya ce, "Allah ya bada sa'a jarrabawar." "Amin," ta amsa, har lokacin kanta ƙasa dan wani mugun nauyin shi take ji. Tana isa Najima bata bari sun haɗa ido ba, ta yi sauri ta fita, har tuntuɓe ta so ta yi dan sauri. Girgiza kai kawai Najib yayi. A falo Amira ta same ta. Dariya Amira ta sauri ta hauyi ba ƙaƙƙautawa ta ce, "Ashe Dasti kin san jin kunya, ji yadda kike wani sassar da kai kamar ta kirki." Sannan ta ce, "Amma fa ba ke ba Dasti, ko ni sai da na ji kunya." Taɓe baki Najima ta yi ta ce, "Sai da kika gama min dariya sannan ta ce, ke dai bari, wallahi ji ne kamar in nitse dan kunya, duk a takure na dawo." Amira ce ta ce, "Kai to ashe yana jin ki. Gaskiya yana ma da haƙuri kam, ina ganin shi kamar mai mugun hali, ashe yana da sauƙin kai. Ai ya koya mana hankali," Najima ta faɗa tana nufar dining dan da yunwa ta dawo. Kasancewar yau weekend kuma ba su da exam ya sanya su sai wajen 1 suka tashi daga barci. Bayan sallar asuba Najima ce ta tashi da baƙar yunwa. Tana tashi ta fito, daga ita sai gajeruwar doguwar rigar bacci. Fitowa ta yi don sama wa kanta abin da za ta ci, ba ta tare da kowa ba a falon dining. Ta je ta duba, babu abinci. Tana tura baki ta shiga kicin don har wani bibbiyu take gani. Ba ɓata lokaci ta haɗa ruwan tea da wainar ƙwai, sannan ta fito ta zauna a dining ta fara ci. Tana cikin ci ta ga fitowar Najib daga bedroom ɗin shiga, alamun shi ma yunwar yake ji. Sadda kai ta yi don har yanzu kunyar haɗa ido da shi take. Kan sofa ya zauna yana ɗan danna waya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Akwai abinci ne?" Ita ma ɗagowa ta yi ta ce, "A'a, sai dai in haɗa maka ruwan tea." "Okay, thanks," ya faɗa. Tana gamawa ta haɗa mai ta miƙa mai. Ta zo wucewa ya ce, "Ya dai na ga kin yi shiru, ko baki da lafiya?" Dan murmushi ta ce, "Ba komai, kawai dai." "Kawai dai me?" ya faɗa yana kurɓar ruwan tea ɗin da ta haɗa mai. Ba fa komai," ta faɗa cikin ƴar shagwaɓa. Gyaɗa kai kawai yayi. Tun daga lokacin nan shiri ya shiga tsakanin Najmat da Najib sosai, suke zaunawa su yi hira. Sometimes da yamma za su zauna a garden suna hirar rayuwa. Yau ma kamar kullum zaune take a harabar gidan ita kaɗai tana tunanin mahaifiyarta, don cikin kwanakin nan tana yawan mafarkin wai tana kuka tana buɗe mata hannayenta ta zo gare ta, amma nisan da ke tsakanin su sun kasa haɗuwa. Lura da ta yi duk inda mahaifiyarta take lalle tana buƙatar ganin ta. Ƙwalla ce ta zubo mata ba tare da ta sani ba. Kyau mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna
Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba